A yau muna 15 ga watan Nuwamba shekarar 2024. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gurfanar da wani mai suna Bashir Abubakar Brigade a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Fage 'Yan Alluna bisa zargin laifin satar wayoyin abokan ango a yayin ɗaurin aure. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an kama Bashir, wanda maroƙi ne, bisa zargin satar wayoyin hannu guda biyu da kuɗinsu ya kai naira 125,000 da kuma naira 25,000. Lauyan masu shigar da ƙara, Barista Zahraddeen Mustapha, ya karantawa wanda ake zargin laifukan da suka haɗa da haɗa baki da kuma sata. Sai dai ya musanta zargin da ake yi masa, inda ya jaddada cewa shi ba ɓarawo ba ne, maroƙi ne kawai. Alƙalin kotun, mai shari'a Kadi Umar Lawan Abubakar, ya ba da belinsa, sannan ya ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 25 ga watan Nuwamban da muke ciki domin ci gaba da sauraron ƙarar. Tsohon shugaban jam'iyyar NNPP a jihar Kano kuma tsohon shugaban gidan rediyon Kano, wato Hisham Habib, ya fice daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar adawa ta APC a jihar. Hisham ya ce ya fice daga NNPP ne saboda abubuwa da ba sa tafiya yadda ya kamata a jam'iyyar. A cikin sanarwar da ya raba wa manema labarai a jiya Alhamis, ya ce ya fice daga jam'iyyar NNPP ne zuwa jam'iyyar APC bayan tuntuɓa da ya ɗauki lokaci yana yi, inda daga bisani ya yanke shawarar ficewa. A ƙarshe ya gode wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa damar da ya bashi na hidimta wa jihar Kano na ɗan wani lokaci. A nan ma dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi holin wasu mutane da ta cafke bisa zargin su da aikata laifuka daban-daban. Da yake jawabi yayin holin a shedikwatar rundunar da ke Bompai da yammacin ranar Alhamis ɗin da ta gabata, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce an cafke waɗanda ake zargin 'yan fashi da makami ne su 13 da masu satar waya da dai sauransu.
Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba. Mun kira ku ne 'yan jarida domin mu tattauna da ku akan nasarorin da muka samu a wannan jiha na tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Wannan aiki da aka yi daga ranar 1 ga wata zuwa yau ɗin ranar 14 ga wannan wata na 11, kimanin sati 2 kenan, an kai ga nasarar kama masu laifi guda 82. A cikinsu guda 60 an gurfanar da su a gaban kotu da laifuka daban-daban. Haka zalika kuma sauran 22 ga su nan a gaban ku, wanda su manya-manyan laifuka ne, kuma ana ci gaba da gudanar da bincike, wanda kuma da zarar an kammala bincike su ma kamar waɗancan za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.
Rundunar 'yan sandan ta kuma yaba da yadda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ba ta kyautar motocin sintiri da za su taimaka wajen gudanar da aikin tsaro. Gwamnatin jihar Kano ta nuna damuwa game da yawaitar sata a cikin shirin bayar da magunguna kyauta. Gwamnatin na zargin wasu ma'aikatan lafiya da masu cin gajiyar shirin suna haɗa baki don satar magungunan da aka samar domin masu ƙaramin ƙarfi. Kwamishinan Lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf ne ya bayyana hakan yayin wani taron masu ruwa da tsaki da cibiyar hulɗa da jama'a ta CCSI ta shirya. Yana mai cewa wannan matsala tana kawo cikas ga nasarar shirin. Labaran ya ce a halin yanzu gwamnati ta fara amfani da tsarin rubutun bayanai na zamani da rijista domin tabbatar da gaskiya da adalci da kuma magance matsalar. Kwamishinan ya kuma koka kan rashin zuwa asibiti don kula da lafiya kafin haihuwa da kuma bayan haihuwa a tsakanin mata, musamman a karkara. Yana mai cewa hakan yana ƙara yawan mace-macen mata masu juna biyu. Majalisar Zartarwar Najeriya ta amince da kasafin kuɗin shekarar 2025 da ya kai Naira tiriliyan 47.9. Ministan Kasafin Kuɗi da Tsare-tsare Atiku Bagudu ne ya bayyana hakan a jiya Alhamis bayan kammala taron majalisar wanda Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta. Kasafin kuɗin ya ƙunshi manyan ayyuka da kuma na musamman da za a gudanar a faɗin ƙasar nan.
Bagudu ya ce za su miƙa kasafin gaban Majalisar Dokoki domin yin nazari da kuma amincewa da shi. Ya ƙara da cewa za a ciyo sabon rance da ya kai Naira tiriliyan 9.2 don cike giɓin kasafin kuɗin na shekarar 2025. Majalisar Kula da Harkokin Shari'a a Najeriya ta bayar da shawarar yi wa wasu manyan alƙalai biyu ritaya saboda laifin ƙarya a shekarunsu na haihuwa. National Judicial Council wato NJC ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Juma'a. Ta ce ta gano alƙalan alƙalai na jihar Imo T.E. Chukwuemeka Chikeka da shugaban kotun shari'ar Musulunci na jihar Yobe Babagana Mahadi sun aikata laifi. Hakanan majalisar ta ɗauki mataki kan wasu alƙalai da suka haɗa da na yin gargaɗi da hana su albashi da kuma saka musu ido bisa laifuka daban-daban da suka aikata. A cewar sanarwar, binciken NJC ya gano alƙalin alƙalai na jihar Imo na da ranakun haihuwa guda biyu, na 27 ga watan Oktoban shekarar 1956 da na 27 ga watan Oktoban shekarar 1958, yayin da shi kuma shugaban kotunan shari'a na jihar Yobe yake da kwanan wata har guda uku daban-daban. Bisa wannan dalili ne majalisar ta ce ta baiwa gwamnatin jihar Imo wannan shawarar ta yi wa mai shari'a Chikeka ritayar dole tare da ƙwace albashin da ya karɓa tun daga ranar 21 ga watan Oktoban shekarar 2021. Kazalika majalisar ta baiwa gwamnatin jihar Yobe shawarar yi wa mai shari'a Babagana Mahadi ritayar tilas, wanda ya kamata ya yi tun a shekaru 12 da suka gabata, sannan kuma ya dawo da albashin da ya karɓa na tsawon wannan shekaru. Daga ƙetare kuma, gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta ce ta kama wani da take zargi ɗan leƙen asirin Faransa ne da yake zaune a ƙasar. Kafar talabijin ɗin ƙasar Tele Sahel ta rawaito cewa wanda ake zargin mai suna Marius Basiya ya shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba tun a ranar 12 ga watan Nuwamba ta hanyar amfani da fasfo ɗin ƙasar Romaniya. Sai dai kwana guda bayan shigarsa ƙasar aka kama shi. Shafin AES ya rawaito cewa tun a baya dai gwamnatin Nijar ɗin ta zargi Faransa da son wargaza ƙasar da kuma janyo ruɗani a yankin Sahel. A ƙarshe ta ce duk da Faransa ta sha musanta wannan zarge-zargen, amma ana ƙara samun hujjoji da ke nuna cewa Paris ɗin na yaƙin sunkuru kan Nijar ta hanyar yaɗa labaran ƙarya da ma kuma sauran abubuwa. Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta yi kira a ƙara zuba jari a shirye-shiryen rigakafin cutar ƙyanda bayan yaɗuwar cutar mafi muni da aka gani a bara. Sama da yara miliyan 22 ne ba a yi musu rigakafi ba, da kuma waɗanda ba a kammala yi musu ba a shekarar da ta gabata, yayin da aka samu ƙaruwar kashi 25 na sabbin waɗanda suka kamu da ƙyandar. A ɓangare guda, hukumar lafiyar ta ce an samu ɓarkewar cutar a sama da ƙasashe 50, yayin da kuma ta yi ajalin sama da mutane 100,000 a faɗin duniya, wanda yawancinsu yara ne 'yan ƙasa da shekaru 5 da haihuwa. To, ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tattara labaran Abbas Abdulrahman. Ni Aisha Ahmad Iguda da na karanto nake cewa mu huta lafiya.